Kaga makaskanta komai jikinsa yake makale. Gata gurin marasa galihu domin sa sun zama yan lele, kai babu sirrin warkewa wallahi sai manzan Allah.
Ga
Ga abin ambata manzan Allah.
A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tattaunawa tamu ta guguwar yaƙi da fyaɗe. Kar ku manta kuna tare da SI and 3B Media Action Against Rape. Yau mun halarci ɗan uwanmu, shugabanmu kuma malaminmu, wato Hassan bin Sabit na wannan ƙarnin namu. Muke so mu ji wani kira zai wa al'ummar musulmi, musamman waɗanda suka san shi suke sauraron baituka irin yadda yake caja ruhinsu cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda yana ɗaya daga cikin wanda ake sauraro, to don haka muke so mu ji wace nasiha zai wa al'umma a game da aikata mugun laifuka na fyaɗe. Ko al'umma yadda take sauraron gwalagwalan baituttuka na yabo ga fiyayyen halitta daga shi, insha Allahu Allah zai sa ta ji nasihar da zai mata a daina samun waɗannan matsaloli a cikin al'ummar da ta ji labarin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sayyidi tafi.
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Assalamu ala rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato gaskiya musibar ta kai intaha kuma ta kai inda ta kai. Annabi alaihi salatu wassalam tun yana jinjiri ake mai kirari, wato ya zo ne kare 'yancin mata. Wani lokaci an yi fari a garin Makka, ruwa ya ƙi sauka, ana cikin tashin hankali. Kakansa Abdul Muttalib ya sa a ji a ɗauko Annabi cikin zanin goyo, ana nuna fuskarsa ga sama, sai ruwa ya zuba, aka koma da shi gida. Shi ne baffansa Abu Talib yake wannan baitocin yana kirari ga manzon Allah. Law abyad yustasqal gamama bi wajhihi thimaru yatama ismatu lil aramil. Wato mafi farin launin nan wanda ake roƙon ruwa da hasken fuskarsa, sai ya ce gatan marayu kuma garkuwa ga zawarawa. Allahumma salli wa alaihi. Ya zo ba a ba wa mace gado, manzo Allah shi ya kwatan mata hakkinta. A'a, idan mutum ya rasu, matansa banda uwarsa dole sun zama mallakin babban ɗansa. Annabi ya hana wannan. Tsarin da ake bi gurin takaba na mace ta shiga cikin ɗaki a kula ta dinga shafa kashin jaki a jikinta, manzo Allah ya hana wannan. An yi zamanin da matan ma wasu sun yi bincike cewa sun fi dabba ba su kai ɗan adam ba, da haka a ɗore su a cikin dabbobi a daina, tunda da a rasa cikin dabbobi ne sai a sa su cikin ɗakin mai duhu kansu ja fitina, sai za a yi biki ko za a biya buƙata a fito da su a shafa musu mai. Duk manzon Allah ya zo ya kori wannan abubuwa. So yanzu annabin da yi wannan aikin ya kuma tabbatar da kiɗa tsayin daka, sai da mata suka samu yanci. Yau ya samu labarin irin abubuwan da ake aikata a cikin al'ummarsa. Dan Allah da wani ido za mu ga manzon Allah?
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Da ido za mu kalle shi. So wannan abu ko halal ne, duk mai mutunci ba zai ba. Balle a cikin kowane irin ɓangare ko a duniyar mahaukata wannan abun ba daidai ba. Sai ka rasa gane masu fyaɗe me suke nema. A ce an yi fyaɗe da yarinya cin jaririya, an yi fyaɗe yar shekara 2, 3, 4, 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So tashi hankalin ya kai inda ya kai. Dan Allah mu ji kunyar Allah. Dan Allah mu ji kunyar mutuncin kowa ya tuna fa. In baka haifa ba za ka haihu.
In ka haihu kuma ka jira lokacin ka, abin da kai ne dole sai an maka.
Jama'a, mun saurari taƙaitacciyar nasiha daga bakin ɗan uwanmu Sayyidi Sharif Muhammad Hafiz Abdallah, shugaba na ƙungiyar Ambato ta Afirka da ma faɗin duniya a duk inda Allah ya kai ta baki ɗaya. Da fatan za mu yi amfani da waɗannan taƙaitattun darussa da muka ji daga gare shi. Allah ya gyara mana ƙasanmu, ya kau da dukkan abubuwa marasa daɗi a cikin rayuwarmu. Amin. Mun gode. Sai
Gangamin yaƙi da fyaɗe. Wannan saƙo ne daga kamfanin SI Movies tare da 3B Media Abuja. Mu guji fyaɗe. Documentary ne da ya ƙunshi jan kunne akan masu aikata fyaɗe ga 'ya'ya mata. An samar da shi don sanar da al'ummar ƙasa baki ɗaya sabbin matakai daga bakunan manya-manyan masu faɗa a ji a ƙasa kamar shugabanni, gwamnoni, sarakuna, malaman addini, limaman cocina, alƙalai, malaman jami'a, jami'an 'yan sanda, lauyoyi, likitoci da dattijan ƙasa, shugabannin ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na gida da na waje. Wannan documentary tare da shirin Wuta a Masaƙa, insha Allah za a ƙaddamar da su, wato za a gudanar da lancin. Za a haska shirye-shiryen a sassan unguwanni da ƙauyuka na wannan ƙasar, a ƙofar gidan sarakuna da dakatai, duk don kawo ƙarshen wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe.